Tunda aka kare waɗannan rigingimu na harkan kotu, a gaskiya dalilin da ya sa na ɗauki wannan tsawon lokaci domin mutane, ina so na ɗauki wannan damar na roƙi shi mai girma gwamnan jihar Adamawa, Ahmadu Umar Fintiri. Abun da muka yi a jihar Adamawa ba faɗa ba, ba yaƙi ba, siyasa muka yi. Ya dubi Allah, ya dubi manzonsa, ya maida ma Baba Zango filinsa. In filin tana nan, wala Allah wata ran shi ma filin ta amfane shi, tunda ba zai yi gwamna har abada ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina yi ma Allah godiya da ya nuna mini wannan rana, wanda ya bani iko na zo nan Adamawa domin na ga masoyana da kuma waɗanda suka tallafa mini muka yi tafiya tare a lokacin gwagwarmayar neman kujeran gwamna ta 2023, bayan tsawon lokaci mai yawa tunda aka kare waɗannan rigingimu na harkan kotu. A gaskiya dalilin da ya sa na ɗauki wannan tsawon lokaci domin mutane magoya baya sun fusata sosai akan abin da ya faru, domin suna ganin cewa hakikanin gaskiyar magana mun ci zaɓe, kuma to sai gashi kuma yadda abubuwa ta zo ta kasance. To wannan ya sa mutane sun fusata. Ni ko na yi amfani da hikima na, na ce to in rai ya ɓaci dole ne lokaci ita take healing ɗin ko menene. In ka bari abin ya ɗauki lokaci, mutum sai ka ga ya ɗan fara mantawa, yana a koma level. Shi yasa na ɗauki tsawon lokaci domin kowa fushin shi ya ɗan sauka. Da a wancan lokacin ne na zo, watakila kamar da wani ya yi magana ya ce da lokacin ne na zo, wani magana idan suka yi, watakila kamun su kare za su fito, za a watakila ana tsaye ana jiran su ko a ɗauke su ko wani abu, kuma zai zamanto magana, zai zamanto watakila a yi maganan da ba kyau. Kuma kaga gwamnatinmu ne take ci, gwamnatin jam'iyyar APC ce a federal. So wannan shi yasa, da kuma duk sanda mutum ya yi fushi to a bashi lokaci. Wannan shi yasa na ɗauki tsawon lokaci kamun na zo. To yau ɗin nan kuma da na zo, abun da kasudin abin da ya kawo na musu godiya, godiya na musamman duk wanda ya taimaka mini da addu'o'i. Don sanin ku ne, duk mai bin abubuwan siyasan Adamawa ya san irin taimako na addu'a da talakawa suka bayar akan Allah Ubangiji in alheri ne ya bamu wannan abu. To ina ganin Allah shi ya bar ma kanshi sani ya sa ba mu samu wannan abun a wannan lokacin ba. Kuma tun da dai Allah aka roƙa, ya fi mu sanin abin da ya dace da mu da kuma lokacin da ya dace da mu. So na zo ne na musu godiya, godiya kuma na musamman. To kamar da dai na saba, a koyaushe idan na yi taro, nakan tabbatar da cewa mutane sun dan samu wani abu sun koma da shi gida, so da a yi mama oyo baba oyo. To haka kazalika yau ma ya sa muka raba, ina ganin kusan buhu 2,000 na shinkafa, wanda ina ga about 12 12 kg haka dai, ko da mutum in ya zo dai at least zai samu wani abu dai ya koma gida, in an gan shi dai an san dai ya zo Binani ta shigo gari. Wannan shine dalili.
To Hajiya, tambaya na biyu shine, al'umma da dama baya da waɗannan abubuwa suka yi ta faruwa har aka kai ga kotu, da yawa sun fusata, suna tunanin ma wannan jam'iyya ta ku ta APC kamar ma ba za su sake yin ta ba. Gashi kuma kin sake dawowa kuma kin bi su, kin ba su haƙuri da niyan cewa a ɗan kwantar da hankali, abubuwa za su canja nan gaba. Ban sani ba ko har yanzu Hajiya tana kan bakanta na zama a wannan jam'iyya, ko dai akwai ɗan wani tunani da Hajiya take yi dangane da wannan jam'iyya.
Ai shi yasa na ce maka komai abu na ɗan haƙuri ne. Idan kai haƙuri ka roƙi Allah ya maka zaɓi na zaɓin da ya fi alheri da kai, zai zaɓa maka. Ai duka duka shekara ɗaya ce jam'iyyar ta yi take mulki ai, ko ba hakan nan ba? Ya fi shekara, yaushe ne aka yi? Ba May 29 zuwa May 29 ba? Yanzu ana menene, a September. Kwata-kwata shekara ɗaya ne da 'yan watanni 2 haka. To kuma muna kyautata zaton ita ma gwamnatin ai tana addu'a.
Allah Ubangiji ya ba su mafita. Wannan abubuwa da aka rigingimu da aka shiga, irin kunci na rayuwa da aka shiga, ita ma gwamnati tana ƙoƙarin ta na addu'a, Allah ya kawo musu mafita, Allah ya kawo musu mafita. To haka kazalika mu ma waɗanda muke cikin jam'iyyar muna addu'a Allah ya nuna mana hanya wanda zai fi dacewa da mu. So amma ita jam'iyyar APC, ni ina cikin jam'iyyar APC domin jam'iyyar ita ta bani platform wanda na tsaya zaɓe har na ci primaries, kuma ta bani platform na shiga general election har Allah ya sa aka yi abubuwan da za a kuma ni da magoya bayana gaba ɗaya mu mun san mun ci zaɓe. Duk wanda ya bi abubuwan da ya faru a Adamawa lokacin zaɓe ya san kuma mun ci zaɓe. Amma abun Allah bai baka ba, ba wanda ya isa ya baka. In Allah ya hana ka kuma, ba wanda ya isa ya baka. To mu mun ɗauki wannan da hannu bibbiyu. Don haka ya faru, ba za mu ce mun bar jam'iyyar APC ba. So muna nan a cikinta, kuma muna ba jama'a haƙuri, kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya ba mu hanya, ya nuna mana hanya madaidaiciya.
To, sani ba kuma tana da kira ko kuma fata da za ta yi wa al'umman jihar Adamawa, musamman magoya bayanta da kuma wannan jam'iyya na APC?
Abin da zan faɗa shine a ɗan na san ana cikin halin kunci, ana cikin rayuwa mai tsanani wanda jama'a ba su taɓa shigan irin ta ba. Kuma ana ganin dama in jam'iyyar ku tana mulki, sai a ga jam'iyyar ne sanadi. Ita rayuwa Allah ke kawo ta. Muna addu'a Allah ya kawo mana sauƙin wannan rayuwa. Ina kira ga magoya bayana a ƙara haƙuri, da kuma mutanen Adamawa gaba ɗaya, mutanen Najeriya gaba ɗaya, mu ƙara haƙuri kuma mu sa a addu'a Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana abin da za mu iya. Kuma ina so na ɗauki wannan damar na roƙi shi mai girma gwamnan jihar Adamawa, Ahmadu Umar Fintiri. Abin da muka yi a jihar Adamawa ba faɗa ba, ba yaƙi ba, siyasa muka yi. Ina so na roƙe shi ne akan maganan filin Baba Zango da aka karɓa, aka ƙwace, aka ana gina ko menene ake gina, state government ɗin take gina, sai Allah shine number one citizen a state ɗin nan. In ya ce AA ne, in ya ce a'a ne. Siyasa muka yi, kuma ya nuna mana a harkan siyasa ya fi 'yan jam'iyyar APC ya playing cards ɗin shi, tunda ya yi amfani da su ya sami kujeran shi. Ba faɗa aka yi ba, ba yaƙi ba. Maganan dan an yi amfani da filin Baba Zango lokacin da zan yi flag off ɗina, wannan abu ya riga da ya shige. Shi gwamna ne, ya dubi Allah, ya dubi manzonsa, ya maida ma Baba Zango filinsa. An filin tana nan, wala Allah wata ran shi ma filin ta amfane shi, tunda ba zai yi gwamna har abada ba. Shi ma wata ran zai iya zuwa ya nemi fili don yin wani abu, gwamna mai ci ko ya hana shi, wani ya taimake shi. In an taimake shi an ba shi ba bai kama.